Assalamu alaikum warahmatullah. To, jiya na yi muku bidiyo kan illar yawan taɓa thermal receipt, and wani ya tambaya cewa to su da suke aiki a supermarket, in suka yi amfani da gloves zai taimaka musu su rage, like, skin ɗinsu ya rage absorbing wannan bisphenol A ɗin da yake kan thermal receipt wanda na yi bayani jiya. Waɗanda ba su kalli bidiyon ba sai su je page ɗina su duba. So abin da ke nan, akwai wani bincike da aka yi inda aka samu cashiers waɗanda suke yawan taɓa waɗannan receipts ɗin, irin waɗannan receipts ɗin. Sai aka auna urinary BPA ɗinsu, wato yawan BPA ta fitsarinsu da aka auna, sai aka ga yawan shi. To bayan an auna sai aka raba su biyu. Rabin suka ci gaba da taɓa waɗannan receipts ɗin ba tare da sun sa gloves ba, rabi kuma aka ba su gloves suka sa. To da aka zo aka sake yin gwajin urinary BPA ɗin, sai aka ga cewa waɗanda suka ci gaba da taɓa receipt ɗin ba tare da sun sa gloves ba, urinary BPA ɗinsu ya ƙara yawa. Su kuma waɗanda aka ba ma gloves suka sa, sai aka ga cewa babu wani significant increase a urinary BPA ɗinsu. To kun ga wannan binciken yana nuna cewa amfani da gloves zai taimaka ya rage yawan absorbing na BPA da skin ɗinka zai iya. To amma ko a gloves ɗin, an fi ba da shawarar amfani da nitrile gloves, ga su na saka muku a screen. And dalilin hakan shine su suka fi resistance to chemical permeation, wato su suka fi rage yiwuwar chemicals su shiga cikin su har su je su taɓa skin ɗin mutum over latex gloves. To duk wanda ya san aikin da yake yi yana sa ya ta ta'ammali da irin waɗannan receipts ɗin, sai ya je ya nemi irin wannan glove ɗin ya saka domin ya rage ma fatan shi yawan absorbing. Duk da an ɗauke wuta, bari mu ci gaba da bayanin mu. So it's advisable ku nemi irin wannan glove ɗin duk lokacin da za ku yi ta'ammali da irin waɗannan receipts ɗin na wani lokaci. Allah sa mu dace kuma Allah ya kare mu.